So in al'adan ki bai zo ba shekara 15 shine balagan ɗa namiji da ya mace. Ko sun ga alama ko ba su gani ba, in dai sun cika shekara 15 to sun balaga kawai. Abdullahi bin Umar zai je yaƙin Uhudu yana shekara 14, sai manzo balaga ba. Da za a je yaƙin Ahzab ya cika shekara 15, manzo da ya zo zai tafi yaƙi, manzo Allah ya ce ya je, ya riga balaga. To za ka ko mace ko namiji, duk wanda ya kai shekara 15, ko da bai ga wata alama ta balaga ba kafin nan, to shikenan duk abin da ya wajaba akan babban mutum baligi ya wajaba akan sa, ya riga balaga. Na'am.
Wannan mai mutum yake ce inda zan fita, ita ma ce za ta fita. Na ce idan in kin fita ta wannan ƙofar a bakin aurenki, sai matan ba ta tafi ta ƙofar ba, sai ta bi ta window ta fita, yanzu auren ya mutu?
Allah ya sauke. Auren ta na nan, ta fi shi wayo ne. Bakin ƙofa ya ce kuma ta window ta fita, shikenan. Amma da cewa in kika fita, amma in kika fita ta wannan ƙofa bakin aurenki, shikenan ai sai ta fita ta window ko ta wata kofan daban, auren ta yana nan, ba abin da ya taɓa. Amma mu sani cewa wannan haramun ne. Ka cewa matarka in kika yi kaza kin saku ko a bakin aurenki. Wannan shi ake cewa wa aimanu talaqi, rantsuwan shika na mai alari da ake cewa haramun ɗin nan baya halatta. Amma kuma in kai da niyan ka sake ta kuma ta saku din in ta yi wannan abu. Na'am.
Wannan take ce, malam, idan aka kira sallah sai mun jira maza sun yi sallah a masallaci za mu yi, ko da an kira sallah ko mu yi sallah mu?
Shi kiran sallah yana nuna lokaci yayi ne. Ke da zaki sallan ki ke kaɗai, ba masallaci zaki zo ba, sai ki sallan ki. Ana kiran sallah lokaci yayi. To da haka lokaci na shiga zaki sallan ki. Kuma kamar ranar Juma'a, duk da yanzu ilimi ya watsu, da mata ba sa sallan azahar Juma'a sai an sauko masallaci. A in dai lokaci ya shiga, ko ba a yi sallan Juma'a ba, ki sallan azahar ɗinki.
Wannan ta ce, malam, mace za ta iya, ko mace ko mutum da yake buƙatar yin magani irin na hayaƙi, zai iya amfani da shi a cikin watan azumi?
To hayaƙin in bai shiga cikinsa ba, ba komai. Hayaƙi ne kawai wanda fiskanka kawai zai abun nan, ba irin wanda zai dinga shiga maƙogwaron ka yana wuce ba, yana da wuya kuma a samu haka. Saboda haka hayaƙi dai kawai wanda za ka yi tururin jikinka, ba na ji akwai wani abu a ciki. Don ko wucewa ka yi hayaƙi ya shiga hancinka da bakinka kai ta tari, ko da ya wuce, to wannan ba za a ce azumin ka ya karye ba. Irin su ƙuran hanya, ko ka wuce injin niƙa ana niƙa, sai wata ƙura na gari ya shigo, fawa ya shiga bakin ka, kai ta tari wani ya shige, duk wannan ba za ka rama azumin ka ba. Abubuwa ne na lalura. Na'am.
Ya ce, malam, ina sallah ne sai in riƙa jin kamar iska zai fito mini, ina ta mammatsewa kamar iska, kuma abun kullum haka yake mini, ya matsayin sallah na?
Ko dai shaidan yana ba da lafiya, ka je asibiti yawa. Amma in dai bai fita ba, alwalanka tana nan, sallanka na nan. Za ma ce idan mutum ya zo yana sallah, shaidan zai dinga riya masa cewa iska za ta fita masa, iska za ta fita masa. Manzo sun ce wala yansarif hatta yasma dariha, kar ka yadda ka abin nan, ka katse sallanka ko ka yanke sallanka sai ka ji sautin iskan ya fita ko ka ji iska ta fita jikinka. Kenan in baka tabbatar iskan ta fita ba, kawai ka ci gaba da sallanka kawai, shaidan ne yake wasa da hankalinka. Na'am.
Allah ta rubuto takarda da Turanci, take cewa mahaifiyarta ta rasu, ana bin ta bashin azumi. To yanzu a cikin iyalan wa yake da haƙƙin biyan azumi?
Dukkaninsu, duk ‘ya'yanta su biya mata ko ‘yan uwanta. Man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyu, duk wanda ya mutu ana bin sa azumi, dan uwansa ya biya masa, ko a ciki ko su riba ko mutum ɗaya ya biya, duk wanda suka yi yayi. In suna so kuma za su iya ciyarwa, shi ma akwai hadisi akan wannan.
Wannan take cewa, malam, an bani abinci, aka ce in bawa mutane duk wanda na ga dama, sai na ga ni ma kuma ina da buƙatan abinci, sai idan ina dafa ina bawa ɗaiɗaikun mutane su ci fi sabilillahi, na yi laifi?
Idan akwai rabonka a ciki, a riga an baka naka, baya halatta kuma ka ɗauki rabon wasu. In kuma aka ce ga abinci nan ka ɗauka ka riba, kaga kana da rabo a ciki, ko kuma shi bai san kai talaka ba ne ya ce maka ga wannan abincin a riba miskinai, a riba mabukata, to kai ma mabukaci ne, sai ka ɗauki ɗan daidai gwargwado sai ka riba wa kuma sauran mabukata. Amma in an ware naka aka baka, to shikenan kai haƙuri ka riba sauran. Kamar yanzu wani ya zo ya ce ya ware miliyan 1 Ya ce wannan miliyan 1 ka riba ta sadaka fi sabila, kai kuma ga 20,000 naka. To iya 20,000 ɗin nan shine naka, miliyan 1 nan kuma sai ka riba ta sadaka fi sabila. Aka yin abinci buhu 11, aka ce buhu ɗaya naka, buhu 10 ka riba, sai ka riba. Duk yanda aka baka, yanda mutum ya sharaɗi haka zaka masa. Amma in ya bare ya ce ga buhu 10 ka riba miskinai, to kai ma ka shiga cikin me? Cikin miskinai, in kai miskini ne. Saboda haka za ka ɗauka daidai gwargwado, ba za ka kwashe abincin gaba ɗaya ba. In kuma kai ba miskini ba ne, haramun ne ka ɗauka, iya miskinin su za ka ba wa gaba ɗaya. Allah ya samu dace.
Wannan tambayan take cewa, malam, mahaifiyata ta rasu, sai ina son in san wani irin addu'a ya kamata, ulhuwa ne ko karatun Alƙur'ani ne ko sadaka, wanne ya fi yi mata?
Waye ya rasu?
Mahaifiyarta.
To ai duka wannan ba addu'a ke ka faɗa ba, wasu ayyuka ne ke faɗa. Karanta qul huwallahu ba addu'a ba ne, falaki da nasi ba addu'a ba ne, yin sadaka ba addu'a ba ne, amma shi ma zai yi amfani. Ki karanta qul huwallahu da niyan Allah kai mata ladan, insha Allah ladan zai zo. Ki yi sadaka da niyan Allah kai mata ladan zai zo. Karatun Qur'ani, zikiri, sallah, azumi, duk da niyan Allah kai mata ladan zai je. Amma addu'a kuma shine ki daga hannu ki ce Allah ya gafarta mata, ya ji kanta, ya mata rahama. To wannan shi fi komai muhimmanci, abinda mamaci yake buƙata kenan. Kai ta daga hannu da yaren da kika iya, ba sai da larabci ba. Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya mata rahama, ya sa kabarin ta ya zama dausayi na aljanna, ya sa aljanna ne makomarta, ya hada ta da 'ya'yanta aljanna. Duka wannan ki tai abinda take buƙata kenan. Sauran abubuwan da kika faɗa ma za ki yi da niyan Allah ya kai ladan. Na'am.
Sai masu roƙon addu'a har yanzu dai su a cikin Nisa'u Sunna akwai mataye guda biyu, misali Hajiya Halima da kuma Hajiya Ladi, musamman suka ce a kira a yi musu addu'a, ba su da lafiya, ko kowane shekara suna nan a nan, amma bana saboda rashin lafiya ba su samu sun zo ba. Sannan ita wannan mata ta rubuta ta ce akwai yaranta suna da matsala na ɗauke-ɗauke. Akwai mata da yawa da suke riƙo da maza, ta addu'a ke su da addu'a don yin aure.
To wayannan masu Allah su lafiya, sannan kuma ya tashe shi, tausasa zuciyansa. Sauran masu buƙata aure, Allah ya ba su aure. Sauran masu addu'a, Allah ya biya musu bukatun su ma Allah ya biya mana bukatun. الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.